Jafar ƙoƙarin ka da makwazon.
Ashe haka aka yi. Kai kai kai, Jafar ɗin nan naku jarumi ne.
Alhaji, ai na gaya ma baka da matsala da mu kwata-kwata.
Wato lalle wannan abin ya matuƙar burge ni, kuma zan ci gaba da ƙarfafa muku gwiwa 100%. Kawai a je a yi ta yin abin da ya kamata.
In dai haka haka Alhaji, kamar ka ƙara ma da ɓanka makuba ne.
Wato Zarge, kana da azanci, shi yasa kake burge ni.
Alhaji, ai bayan da za a yi zomo ya zama magi.
Ko? Akwai wani aiki da nake so na bayar, amma yana da wahala gaskiya.
Wahala kuma Alhaji, yanzu har akwai wani aikin da zai zama mana wahala mu a gurinmu?
Gaskiya ne. Ba damuwa. Wai a ina ake samun zinare ne?
Alhaji, wannan ai tambaya ce da kowa zai iya baka amsar ta idan ka tambaye shi. Zinari a ƙasa ake haƙo zinari, Alhaji.
Ƙasa, ƙasa, ƙasa ne?
Alhaji, duk zinarin duniya a ƙasa ake tono sa.
Wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har zaki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Amma abin tambaya a nan shine, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa badda na ci na more.
Na ci, na more. Me aka ci, me aka more?
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har afa.
Yawwa Suleiman, ya gida?
Lafiya ƙalau Hajiya, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yauwa dama Suleiman.
Hajiya.
Ina son in yi maka wata tambaya ne. Amma ka duba girman Allah. Ma'ana ka ji tsoron Allah, ka gaya min gaskiya. Na ga kamar ka ɗan damu. Ba fa wani abu ba ne. Kar ka samu damuwa, ba wani abu ba ne.
Hajiya.
Ba fa wani abin damuwa ba ne. Ka kwantar da hankalinka. Suleiman, kai ma faɗa ne a wannan gidan.
Haka ne.
Kamar yadda ka sani, da mahaifinka da mai gidan nan wane da ƙani. Kuma ni ma ko ban auri mai gidan nan ba, ni mahaifiya ce a gare ka.
Ƙwarai haka ne Hajiya.
To saboda haka ka saki jikinka, kakka wani sawa kanka wata damuwa.
Shikenan Hajiya. Insha Allahu na yi alkawarin zan faɗa miki gaskiya akan duk abin da kika tambaye ni. Ina jinki.
Abin da nake so in ji, ina so in san tsakaninku da kai da Khadija. Masha Allah. Shikenan, na fahimta. Ita ma shiru ta yi kamar yadda kai ɗin nan.
Ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Yanzu Zarge, idan na ce ina so ka haƙo min zinare a nan inda kake, zan samu?
Amma Alhaji, ai ka fi kowa sanin ba za a samu gwal a nan gurin ba.
Amma kai ka ce da ni a ƙasa ake samu, ya kuma yanzu ka zo ka ce da ni ba ka same shi ba nan?
Baya irin na Alhaji, idan za ka shekara kana haƙar ƙasa ba zai yiwu ka samu gwal ba saboda ba muhallinsa ba ne ba.
Na ji daɗin wannan amsar taka. Shi yasa tun farko na ce da kai aiki ne da ni amma yana da wahalar gaske. To tun da an zo gurin, Bara in gaya maka. Aiki ne da ni na san inda za a sami target ɗinmu, amma daidai gurin da za a neme shi shine wahalar.
Alhaji, wani irin aiki ne? Ka faɗa mana kawai.
Ina son za ku je gidan Alhaji Mansur.
Alhaji Mansur?
Oh yes. Zuwa gobe kuma bayanai za su fito.
Umma, ina jin ki, tun ɗazu kin kira ni baki ce min komai ba.
Gaskiya ne Khadija. Wato ina tunani ne akan abin da nake so in tambaye ki. Za ki gaya min gaskiya ko a'a?
Insha Allahu zan faɗa miki gaskiya saboda kin san bana miki ƙarya.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan maganar taki. To dama abin da nake so in tambaye ki shine, kina son Suleiman ko a'a?
Ina so ka gaya min wani munafiki ne ya gaya wa malam ban kwana a gida ba.
Hawa Isa Gargaɗi. Shi ya je ya duba da kansa ya ga baka kwana ba, ba gaya ma aka yi.
Haka ne, amma dai ina tunanin faɗa masa akai.
Haba Isa, ya kake haka ne? Ni kake zargi ni zan gaya mai, ni kuma abokin cin mushen ka ne. Ko ba komai ai ina ƙaruwa da kai. Kai ka san malam ba bacci yake ba komin dare, to mutumin ma da yake wuridi ka gaya man rashin bacci. Shi ya je ya haska da kansa ya ga baka na a shimfiɗarka. Ba zai gaya ma.
Alhamdulillah, na samu amsar da nake so daga gare ka. Kuna son junanku, ni ma abin da nake so kenan. Wato Suleiman, da kaina zan je in yi wa kawo magana domin a sa ranar aurenku.
Amma Hajiya, ina ganin
Kaga, kakkai wata magana. Abin da nake so da kai, ka je kawai ka same ta. Sai ku ba junanku labarin abin da muka tattauna.
To shikenan. Bari in je.
A'a ba. Mutumin kirki Isa Gargaɗi. Kai za ka fita, to ni ka fitar da ni sai ka fita.
Haka damu. Na samu riba jiya amma ba ta kuɗi ba ne. Ka bari dai sai na dawo kawai za ka ji koma me.
Je ka, zan dawo ka fa, na san ta fa. Ha! Zan dawo, zan dawo ɗinka. Anya ko zan yarda Isa Gargaɗi. Je ka dawo, na san za ka dawo. Ka zo ka bani nema in je in so in ji wata, na fi son in sha wannan wadda zan ji kaman babata ta mutu.
Reza, kar ki damu. Dole zai zo nan gurin. Akwai abin da ya tsaye da shi ina ga.
Kin gane? Ina so na sani idan zai iya. Idan ba zai zo ba, ni kaina zan ji da wannan aikin.
Kar ki damu dalla, ko ni ba sai in gama da shi ba.
Na samo gayan nan fa. Za mu yi linkin da shi yanzun nan, nan baya nake so mu je.
A nan. Mu je kawai.
Mu je.
Wani wannan shashashan ina ya shiga ne har yanzu ya ƙi ya dawo ne? Kai. Shi yasa harka da mahaukata take bani haushi wallahi. A ce an aike ka tun ɗazu, ya ci a ce ka dawo mun tafi, amma kwata-kwata ka ƙi ka dawo? Kai. Wai ma tukunna in tambaye ka.
Kana da tabbacin ta nan gurin yake wucewa?
Ƙwarai kuwa, da ido na gan shi ya wuce nan gurin.
To bara mu gani. Idan yana da gajeren kwana, to zai wuce ta nan gurin yau.
Jafar, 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 oh Jafar.
Gaskiya ni fa Nazir ban ga alamun zai zo gurin nan ba, domin na gaji da jira. Gashi har Abba ya kira ni a waya. Gaskiya ina ga kawai mu tafi, wata ran ma haɗu da shi.
Ranki ya daɗe, kar ki damu, zai zo.
Haba Nazir, na faɗa maka Abba ya kira ni a waya. Kawai mu bari sai wani lokacin.
In dai haka ne ranki ya daɗe, kawai ki tafi ki bar mu a nan, mu za mu jira shi har ya zo.
A'a Nazir, kawai gaba ɗaya za mu tafi.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba. Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba.
Godiya ta tabbata ga Allah.
Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiye halitta ɗan Aminatu baban Binta, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ni labari na jinki.
Kuɗi sun samu, amma ita ma ba ta da kuɗi yanzu.
Ban fahimce ki ba.
Yadda aka yi shine, akwai kamfani da ba za su karɓi kuɗi a wurinta ba na tsawon wata ɗaya. So za ta yi amfani da wannan kuɗin ta baka. Ita kuma za ta sayar da kadarorinta ta biya su. In ya so idan ka samu sai ka mayar mata.
To amma ya sharaɗin karɓan kuɗin yake?
Sharaɗin shine za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
To ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a iya bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
Ok, na amince da haka. To barista, na gode da haka, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed.
Yes, sir.
No more jude in kasaso.
In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu.
Allah bai.
Yaushe za ka kawo mana kuɗin? To ba damuwa. A za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi. Ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don sona ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata.
Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnen ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba? To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya yafe masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana barna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da ƙulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da ƙulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested din da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket din, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko?
Ina da shi ne.
Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda huɗu na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin uku na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Eh, kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulli?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa ɗaya. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya.
Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba?
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye? Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci. Kun bar da mutum da shashanci ana tambayar ka kai wa. Ke? Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke, ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai! Wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu maƙala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.